Isra'ila ta ƙaddamar da hare-haren jirgi mara matuƙi a yammacin kudancin Lebanon, gurin da aka ayyana da Bint Jbeil. Sai dai hare-haren nata sun tafi sun bar baya da ƙura, yayin da hukumomin lafiya da hukumomin agaji a ƙasar ta Lebanon suka tabbatar da cewa zuwa yanzu mutum biyar sun rasa ransu, ciki har da mahaifi da kuma yara ƙanana guda biyu. Sai dai a cikin wata sanarwa wanda babban jami'i kuma shugaban majalisar tsaro ta Lebanon ya ayyana cewa yaran da harin ya ritsa da su tare da mahaifinsu sun kasance haifaffun ƙasar Amurka. Mahaifinsu ɗan ƙasar Amurka ne, sannan kuma yaran ma haifaffun ƙasar Amurka ne, yayin da aka tabbata cewa mahaifiyarsu ma ta jikkata a cikin har-haren. Martanin ƙasar Isra'ila a harin: Isra'ila ta ayyana cewa harin ta tabbatar da cewa ya samu jikkata ko kuma ya samu ritsawa da fararen hula, amma ta tabbatar da mutuwar wani wanda ya kasance jigo a ƙungiyar ta Hezbollah na Lebanon. To sai dai a ɓangare guda, Firaminista na ƙasar ta Lebanon Nawaf ya yi kace-kace da ƙasar ta Isra'ila, inda ya ayyana cewa wannan hari kai tsaye hari ne akan fararen hula domin ganin an tsorata mutanenmu wanda ke yunƙurin komawa zuwa ƙauyukansu. Shugaban majalisar zartarwa ta ƙasar ta Lebanon ya mai da martani cikin fishi, inda yake cewa shin ƙananan yara 'yan ƙasar Lebanon ne suke zama barazana ga ƙasar Isra'ila? Wannan ba kuma ba ne face kisan kiyashi da ƙasar ke ci gaba da yi akan yara ƙanana, wanda kuma an kasa ladabtar da ita ga dukkan tarayyar ƙasashen duniya. Asalin abin da ya samar da rikicin, ƙasar Isra'ila ta zargi mahukunta a ƙasar Lebanon da cewa suna sake gina ƙarfinsu bayan hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai wanda ya kashe manya daga cikin jagororin ƙungiyar, ciki har da Hassan Nasrallah. Isra'ila ta yi zargin cewa har zuwa wannan lokaci ƙungiyar na sake ganin ta gina ƙarfinta domin dawowa akan yunƙurin ɗaukan fansa, duk da shiga tsakanin da ƙasar Amurka ta yi, kuma ake ci gaba da tattaunawa don ganin an samu warwarewar rikicin. Gwamnatin ta ƙasar Lebanon ta zargi ƙasar Isra'ila da yunƙurin aiwatar da kisan kiyashi tare da neman Majalisar Ɗinkin Duniya akan ta hukunta ƙasar a bisa laifukanta. Ministan ƙwadago a ƙasar ta Lebanon, wato Mohammed, ya ayyana cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasa da ƙasa su hukunta ƙasar Isra'ila akan laifukanta na kisan kiyashi tare da take haƙƙin ɗan adam take ci gaba da aiwatarwa a cikin sassan duniya. Mohammed Haidar ya ayyana cewa ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare don tsoratar da mutanenmu da ke yunƙurin komawa kudancin Lebanon bayan wucewar shekara guda na yaƙi. Sai dai ya ayyana yanayin da cewa wannan hare-hare daga injin kisa na ƙasar Isra'ila ba zai tsorata mutanenmu daga komawa gidajensu ba. Sai dai an ayyana batun ƙwace makaman ƙungiyar Hezbollah a wannan lokaci. Ƙasar Amurka tare da ƙasar Saudiya tare da wasu daga cikin manyan abokanan gaba na ƙungiyar ta Hezbollah daga tarayyar Turai da kuma wasu daga cikin ƙasashen Larabawa na ci gaba da matsa lamba akan ƙwace makaman hannun ƙungiyar ta Shi'a, wadda ƙasar ta Amurka tare kuma da ƙasar Saudiya suka ayyana su a matsayin wata ƙungiya ta ta'addanci. A farkon watan nan, Majalisar Zartarwa ta ƙasar Lebanon ta gabatar da wani ƙudiri a gaban majalisa akan cewa a ƙwace makaman ƙungiyar daga hannunta, inda aka tabbatar da cewa an danka aikin ragamar a hannun sojojin ƙasar ta Lebanon da za su fara gabatar da shirin ƙwace makaman babu ɓata lokaci. Sai dai a fanni guda, ƙungiyar Taliban ta jaddada matsayarta cewa ba za mu bayar da makamanmu ba muddin ƙasar Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare tare da mamayar wani daga cikin yankunan ƙasarmu tare da hallaka jama'ar da ba su ji ba ba su gani ba. To sai dai a ɓangaren gwamnatin ƙasar Lebanon, biyo bayan wannan harin da ƙasar Isra'ila ta kaddama cikin dare, gwamnatin ta buƙaci ƙasashe da sanya wa ƙasar Isra'ila takunkumi akan wannan abu take gabatarwa na kisan kiyashi tare da karya dokar yarjejeniyar tsagaita wuta da yaƙi wadda aka cimma a ƙasar ta Lebanon.